Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata zalla. Shirin Idon Mikiya kashi na biyu dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharshi akan muhimman abubuwa da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu dai, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zahardin, wato tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan kuma Ibrahim Dasuki na Kande, wato tsohon ministan watsa labarai a Najeriya, sannan kuma shugaban gidan rediyo da talabijin na Unity FM da ke Jos. A kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wani ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne da duba batun dokan nan da gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna ya sanya wa hannu na batun yin dandaka ga duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe. Sannan za kuma mu duba batun ƙalubalen tsaro wanda har yanzu ake ci gaba da fuskantar kashe al'umma da kuma garkuwa da al'umma da dama a sassa da ke faɗin ƙasar nan. Sa'annan mun samu rahoton cewa an yi garkuwa da kimanin mutane 18 ne a garin Shimfiɗa da ke jihar Katsina a dai lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa cin kasuwa a garin kasuwar Batsari. Sannan mun samu rahoton cewa an hallaka kimanin mutane 10 ne a jihar Borno. Sannan an kuma hallaka wani DPO wato DSP Aliyu Bello a garin Tangaza da ke jihar Sokoto. Nasiru, na fara da kai batun abin da ya shafi kalubalen tsaro, kusan abu ne wanda yake har yanzu dai kusan kamar jiya yau ta wani ɓangare idan muka duba irin abubuwan da ke faruwa. Tunda ka kuwa dan tsakanin nan da al'umma suke ganin cewa kamar akwai alamun nasara ta wani ɓangare, sai kuma gashi yawan wato garkuwa da mutane ya karu da kuma kashe-kashe da aka samu a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Bisa naka tunani, ya kake ganin al'umma za su kallaci wannan hali da ake ciki?
Hali na ɗimuwa, domin gwamnati ya kamata ta riƙa abin da ya kamata. Yanzu zaɓe ake yi a jihar Edo. Idan ka ga irin 'yan sandan da aka tattara aka kai saboda zaɓen mutum ɗaya, wato abin zai tama da hankali. Wannan rashin iya tsara mutanen da ya kamata ma a sa su a gurin aiki. Wannan jihar Katsina da ke magana, an je an sace mutane. Kwanan baya gwamnan jihar ya ce akwai ƙauyuka wajen guda 100, 'yan sanda 30 ne kawai suke kula da su. Ashe za a iya tara 'yan sanda 31,000 a kai su wani guri saboda zaɓe kawai. Wannan shine abin da yake tayawa da mutane hankali. Kuma gashi shi kansa shugaban sojoji Buratai ai yana Katsinan a 'yan kwanakin nan, inda ya ce ai yanzu komai ya zama daidai. To ga irin waɗannan abubuwan da ake yi, har yau mutane na zuwa ana ɗauke su. Haka Sakkwatan nan, ya za a ce wai an je har gurin 'yan sanda, ofishin 'yan sanda, saboda tsabar rashin tsaro da muke da shi, a ce an shiga har ofishin 'yan sanda an kashe shi baturen 'yan sandan gurin ma. Saboda haka sauran mutane da suke gurin me za su ce?
Da su idan muka ɗauki halin da ake ciki wanda yake shi kamar yadda Nasiru nuna mana cewa babban hafsan sojin ƙasa ma yana garin Faskari, wato ya je garin Faskari kuma ya je wasu sama da ke jihar Katsina har ma da wasu ɓangarori a jihar Sokoto. Daidai a ƙoƙarin da ake wajen zagaye domin a ga cewa wannan kwamitin tsaron nan da aka kafa na musamman wato na Sanity Sahel Sanity ɗin nan sun kai tsari domin a ga cewa an yaƙi ta'addanci da ake fuskanta musamman ma a yankunan karkara. Sai kuma gashi wannan masifin da ake fuskanta da karkaran suke fitowa. Me wannan yake nunawa kenan?
Dabaru da ya kamata a su jami'an tsaro ɗin su fito da su domin a tabbatar da cewa an yaƙi wannan ta'addanci da ake ciki. Amma kullum a nan mun faɗa, an faɗa, an faɗa, amma kuma ba za a gaji da faɗa ba, saboda duk ci gaban da ƙasa za ta yi, muddin babu tsaro, to bayan da za a ji daɗin wannan ci gaban da ake da shi. A ce yau an tashi an ce an kashe mutane a 10 a jihar Borno, an kame a 18 a jihar Katsina, an kashe DPO wato baturen abin nan a jihar Sokoto.
Da sauransu. Akwai tashin hankali a cikin wannan. Kuma duk irin waɗannan abubuwan kuma da muke gani suke ta faruwa nan, sauran ƙasashen duniya, musamman wanda suke da kuɗaɗe da suke neman inda za su saka jarin, suna kallo, kuma su ne za su iya kawo a sababbin jari a ƙasa domin ƙasa ta bunƙasa, domin matasanmu su samu aikin yi. Amma babban abubuwan da muke ta yi na al'ajabi a cikin wayannan abubuwan shine malamanmu ba su fito a fiye da yadda ake zato ba, su zo su yi ta tsawatarwa, su yi ta wa'azuzzuka da hudubobi domin a kashe wannan ta'addanci a garuruwanmu. Saboda wanda suke amfani suke yin wannan ta'addancin a 'ya'ya ne, 'ya'yan ƙasar ne, 'ya'yan jihar ne. Ba yaƙi ne ya faɗo wa Najeriya ba balle a ce mun kasa kare kanmu. To amma ya kasance cewa 'ya'yan da aka haifa, 'ya'yan anguwa, 'ya'yan gari, 'ya'yan ƙauyuka da sauransu kuma su ne suke ci gaba da ta'addancin nan, kuma cewa duk an kasa daƙile wannan abun yana ba da mamaki. Fatanmu shine su jami'an tsaro, tunda abun ya zama na ta'addanci ne, za su tashi tsaye kwantarwa da ƙasar nan hankalinsu, a tabbatar da cewa an gama wannan yaƙin nan domin a samu sahiha a cikin ƙasar.
Mun gadi irin wannan matsaloli da ya shafi sha'anin kalubalen tsaro yana tasowa ne a dai lokacin da dattawa da yawa na yankuna daban-daban da ke faɗin ƙasar nan suke fitowa suke nuna damuwarsu akan halin da ƙasar take ciki, ba ma harkar tsaro kawai ba, har ma da sauran da ake samun rabuwar kawuna. Kuma sun ba da shawarwari cewa lokaci da suna gani ya kamata a ɗauki matakan yin sulhu da 'yan ta'addan nan, tunda an gwada da amfani da ƙarfi hakan ta ci tura. Kana ganin cewa lokaci bai yi ba da ya kamata a gwada batun wannan sulhun a gani ko zai tasiri?
To ai an gwada sulhun ma dai shi ma bai tasirin ba. Ina ganin ba abin da ba a gwada ba. Abin da ke faruwa, Aminu, ko mun ki ko mun so, dole a yarda da zarge-zargen da ake yi cewa waɗansu mutane a Najeriya, muhimman mutane, suna cin gajiyar wannan ta'addanci da ake a Najeriya. Su kansu 'yan ta'addan da yawa waɗanda ma da ke ta'addancin a ƙauyuka, kana jin suna ba da labari. Bayan an kama su ana tambayar su, za su ce sun yi, su suka yi kisa, su suka yi kamu, su suka yi wane ne, amma nawa aka karɓa? Za su ce an karɓi miliyan 10. Kai nawa an ka baka? Zai ce 50,000 ko 100,000 ko 200,000. Kaga akwai wani gungume wani wuri wanda shi ke tafiya da babban kaso na ta'addancin da ke nan. Saboda haka matso waɗannan gumaguman waɗanda suke tsara wannan ta'addancin ana yi, matsawar ba su aka zaƙulo aka fitar da su ba, to babu ran da Najeriya za ta samu kwanciyar hankali, musamman dai na arewa. Magana shugabancin tsaro a Najeriya, 'yan Najeriya tuni sun dawo da rakiyar shugaba Buhari, sun haƙura suna jiran Allah ya kai lokacin da zai kau wani ya zo ya canza, tun da dai ko ya ƙi ko ya so zai bar mulkin Najeriya, ko ya ƙi ko ya so wani zai hau mulkin Najeriya, ko waɗannan jami'an sun ƙi ko sun so, wata rana dole su ɗaga wani ya hau, domin su ma ɗagawa an kai suka hau. Saboda haka 'yan Najeriya sun riga sun sadaukar da rayukansu ga Ubangiji, an haƙura cewa shugaba Buhari dai ba zai canza waɗannan shugabannin ba, kuma matsawar ba a canza su ba, to ana sa ran zai wahala ƙwarai, don har yanzu ba abin da ya canza. Ka gani yanzu cikin kwanaki 3 ne fa aka kashe waɗannan mutanen 10 a Borno, aka kashe wannan DPO a Sokoto, ga kuma waɗannan mutum 18 da aka kama da rana kata, aka kama su za su je cin kasuwa a jihar Katsina. Kaga tsaro ko alama lafawa bai yi ba balle ya ƙare. Saboda haka sulhu, Zamfara ta yi sulhu, amma har yanzu ɗaiɗaiku na nan suna yi a jihar Zamfara ɗin. Har yanzu wasu magononin suna adawa da sulhun da Zamfara ke yi. Saboda haka sha'anin tsaron nan an dai sani, kowa ya sani, da wanda yake ma'aikacin tsaro da wanda ba ma'aikacin tsaro ba, duk ɗan Najeriya ya san cewa ma'aikatan tsaron nan sun yi kaɗan. Akwai buƙatar ƙari. Ko soja ɗaya ya kamata a ce muna da miliyan 1, amma yanzu ka haɗa da soja da ɗan sanda da DSS da civil defense da kowa da kowa, ma'aikatan tsaro gaba ɗaya ba su yi miliyan 1 ba. To kaga ina za mu je da wannan? Ba su isa ba.
Akwai buƙatar ƙari. Ya kamata ga matasa nan cunkus cikin Najeriya, a ɗauke su a sanya su cikin harkar tsaron nan. Kowane gari a sa su tsara 'yan banga na wannan garin, aƙalla dai 'yan garin sun san kansu. Idan akwai ɓata gari daga cikinsu sun san su, kada a sa su. A yi duk wani majiyi ƙarfi a gari a yi mai rijista aikin banga. Su zo su hauye tare da su garwaya tare da ma'aikatan tsaro, su jagoranci yadda za a shiga sako-sako a zaƙulu ɓata gari. Sun san inda suke, talakawa sun san inda 'yan ta'addan nan suke, amma an hana su su yi banga, an hana su su kare kansu. Kuma ma'aikatan tsaron nan in an kira su ba su zuwa domin ba su da kayan aiki kuma ba su da yawa. Za ka ga gari an ce gaba ɗai ba a wuce ɗan sanda 15 ko 20 a division ɗaya ba wanda DPO ke wakilta. Kaga waɗannan yanzu ga Sokoto, 'yan banga, 'yan ta'adda su 1000 suka zo suka fada a wannan karamar hukumar mulki ta Tangaza. Duka ɗan sandan da ke Tangaza local government gaba ɗaya ba su kai 30 ba. Bindiga da ke Tangaza local government gaba ɗaya ba su kai 15 ba. Mutum 1000 sun zo kowa da bindiga. Faɗa min yadda za a yi su tunkare su. An san gaskiya ba da gaske ake lalurar nan ba, an ƙi tsayawa a yi abin da ya dace.
Nasiru, bari mu je ga dokanan da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya sanya mu hannu akan abin da ya shafi batun dandaka ga duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe. Bisa naka tunanin, kana ganin lokaci yayi da ya kamata a ce an kafa doka kamar ta dandaka akan masu aikata irin wannan laifuka?
To ai tuntuni ya kamata a ce an kafa wannan, saboda akwai ƙungiyoyi na kare rajin bil'adama wanda suka riƙa neman cewa lalle lalle a ɗauki tsauraran hukunce-hukunce. Wasu ma suna ganin dandaka ma ya yi kaɗan idan mutum ya yi fyaɗe. Kuma abin da za mu duba a nan, shi gwamna Nasiru El-Rufa'i ya yi ƙoƙari ƙwarai da ya tabbatar da cewa ya tabbatar da wannan doka ta tabbata. To bayan tabbatar wannan dokar, abin da ya kamata a yi yanzu na ɗaya shine a tabbatar da kotuna kuma da 'yan sanda masu binciken irin waɗannan laifuffukan su ma sun hanzarta ayyukansu. Akwai kyasa-kyasai da yawa a kotuna na fyaɗe, musamman a jihar Kaduna ɗin, waɗanda har yau alƙalai ba su riga sun yanke hukunci a kansu ba. To lokaci ya yi da za a yanke hukunci. Akwai wasu waɗanda aka riga aka yanke hukuncin. To yanzu ga doka ta zo ta tabbata, ya kamata a ɗauki wasu a fara gwaji da waɗannan mutane, saboda mutane su san cewa da gaske ake yi. Wannan doka da aka zo da ita na fyaɗe ta zo ne ta zauna, kuma sauran jihohi ma su koyi da abin da jihar Kaduna ta yi cikin gaggawa su yi wannan abu, saboda abin ya riga ya zama ruwan dare gama duniya.
Nakan da idan ana son misali wannan doka ta yi aiki kuma ta yi tasiri a samu nasara wajen yaƙi da wannan matsala wacce take nema ta zama ruwan dare, wato na batun fyaɗe, kana ganin wani irin haɗin kai ya kamata a ce an samu tsakanin su gwamnatoci da kuma sauran duk masu ruwa da tsaki akan ta yadda za a yi wannan doka ta yi aiki don dai abin ya kai ga nasara?
To ai an riga an yi ta kuma doka ce. So saboda haka jami'an tsaro ne da kuma hukumomi na a fannin shari'a su ne ya kamata. Fatanmu shine a cikin dokar an gaggauta cewar ita shari'ar duk wanda aka tabbatar cewa yana da laifi an yi ta a cikin lokaci, an gama da ita domin a hukunta wanda suka yi laifin. A ɗaya daga cikin abubuwan da dokar ta kunsa shine za a kulle mutum a tsawon shekaru 21. Babbar abin da yake cikin ita wannan dokar ba maganan dandaka ba ne. Shi kan shi dandakar, don mutane su san cewa ba wai za a je a kama mutum ne a buɗa mai abin a dandake shi ba. Za a yi amfani da asibitoci ne a su yi mishi wannan dandakar ta hanyar allura da sauransu. Sannan wanda aka kama shi ya yi wa babba, musamman mata manya wanda sun kai Munzali da sauransu fyaɗe, to zai tafi shekara 21. Idan kuma ya kasance an je an yi wa yara ƙanana fyaɗe ne, to wanda aka same shi da wannan laifin shi kuma za a kulle shi a rai da rai.
Ɗaya daga cikin. Sannan idan kuma ka kasance haka, kuma idan mace ma ta yi wa ƙaramin yaro fyaɗe, don kullum aka yi maganar fyaɗe ana ganin kamar maza ne kawai suke yin fyaɗe, akan samu mata da za su tilastawa yara ƙanana su yi musu duk wannan. Ita kanta wannan dokar ita ma za ta kama su. So fatan mu su ne waɗanda musamman 'yan sanda da waɗanda suke ayyuka a ƙananan hukumomi kasance suna da sashe na wannan abin da za a bincika domin a tabbatar da cewa wato shaida na cewa an yi wannan fyaɗen ko ba a yi wannan fyaɗen ba da sauransu, ba a zo an gurɓata shi ba kafin a kai su wajen shari'a, domin a tabbatar da cewa shari'a ta yi adalci, ta tabbatar da cewa an hukunta wanda aka same su da wayannan laifuffuka.
Mungadi, aka kallaci wannan sabuwar doka da ta samu sa hannun gwamna a jihar Kaduna, sannan kuma tasiri kake ganin za ta yi wajen yaƙi da fyaɗe?
Duk dokokin da aka yi Najeriya babu wanda ake sa ran ta yi tasiri irin wannan. Nasiru El-Rufai dai kowa ya sani, ba sani ba sabo, na ɗai kenan. Don haka ba zai fasa abin da ya yi niyya ba. Duk wanda yake jihar Kaduna ba sai an gaya mashi in Nasiru ya ce a bari, ba sai an ce an koma an dawo an maimaita masa cewa bari ba. In Nasiru ya ce a yi, ba sai an dawo an ce jama'a ku yi ba. Duk wanda yake Kaduna ya san waye Nasiru, kuma an san doka in ya sa ta ba wasa zai yi da ita ba. Wato abin da ya rage Nasiru ya yi shine ya ƙirƙiro kotuna ma na shari'ar fyaɗe kawai. Ba inda ake samun cikas wajen wato shari'a ta fyaɗe irin kotuna. 'Yan sanda suka ja ƙafa wani lokaci ma har da dama lissafi wajen bincike na sha'anin fyaɗe. Kotuna su ma ana dama lissafi, ana gama kashi ga harkar shari'a fyaɗe. Marasa ƙarfi ba su samun hukunci. A jihar Sokoto na sha faɗa a nan, wani makaho ne, yarinyarsa, 'yarsa, 'yar jagorarsa, wasu marasa tausayi suka kira ta zo ga sadaka. Yana tsaye ƙofar gida yana jin kukanta, sukan danne ta suka yi mata fyaɗe su huɗu, kuma ɗiyan manyan mutane ne, kuma an kama su kuma an je kotu da su, amma kuma ba wanda ya kwana tsare, aka sake su. Kuma har maganan nan wannan makahon bai samu hukunci na wannan fyaɗen ba.
To kana ganin wannan irin wannan doka idan ana kaddamar da ita za ta yi magani irin wannan abubuwan kenan koko?
Idan ni a gani na ma ba sai an ɗaura mutum ba. Idan aka yi fyaɗe, ranan nan da ka yi fyaɗe a miƙa maka likita ya dandake ka, shikenan a faɗa a rediyo da talabijin cewa wane na anguwa kaza ya yi fyaɗe yau an dandake shi. Don da aka yi dandaka a faɗa, a buga ga jarida da hotonka da komai, a nuna ga talabijin, yau dai ga shari'ar mu ta yau ta fyaɗe ga wane da wane, sai a rubuta sunanka gashi gashi, kuma yau duka an dandake su. Kaga yan matan unguwarku ba wanda za ta yarda ta aure ka, ba wanda za ta yarda. Shikenan kai daga wannan lokaci sai dai ka ɗauki wata sana'a, amma fyaɗe shi kan an gama da kai. To ina tabbatar ma in ana dandaka kuma ana faɗa ma duniya cewa an dandake, to duk wani tsohon banza wanda ke zuwa yana fyaɗe daga lokacin nan ba zai koma ba, domin 'ya'yansa ma ba za su iya fita unguwa ba. Saboda haka dandakan nan ita ce mafita, domin in aka ce a yi ta shari'a sai a yi shari'a, wasu ma a kai su a tsare gidan yari, sai a tashi ahuwa, sai a sa sunayensu, sai a sake su.
Nasiru, batun wato ƙa'idojin da shi Mungadi ke cewa a bi har ma a dinga tallata duk wanda aka samu da wannan laifi yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ita wannan doka ta jihar Kaduna da gwamna Nasiru El-Rufai ya sanya hannu ta tanada, domin ya nuna cewa lallai duk wanda aka samu din za a buga shi a jarida kuma za a tallata shi ga duniya. To amma wani abu ɗaya a nan, duk wata doka da za a sa tana buƙatar haɗin kai ga su al'umma, musamman ma waɗanda ake yi wa waɗanda suke cikin su. Wani lokaci idan suka ga cewa kila ba mamaki dokar ta yi tsauri, za a dinga rufa-rufa, ko an samu irin wannan matsalar za a dinga kashe maganar ba ta kai nesa ba. Da haka ana kana ganin wannan irin tsari ya kamata ce gwamnati ta sa a haskaka a tabbatar duk lokacin da aka sami irin wannan abun babu wannan rufa-rufa har sai ta kai ga wannan hukunci.
To abin da ya kamata a yi shine ya kamata a wayar da kan jama'a na farko, ba ma ga dokar ba ita kanta, a gaya wa mutane ire-iren laifuffukan nan na fyaɗe da abubuwan da za su jawo wa mutum idan an yi. To hukumomin gwamnati na yada labarai da su NOA ɗin nan Duka da su kansu gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu suna da babbar rawa da za su taka wajen tabbatar da cewa an yayata wannan abu. Mutane sun san na farko dai wannan abu laifi ne, na biyu ga hukunce-hukuncen da aka tanada akan waɗannan laifuffuka. To idan za a yi wannan, a tabbatar da cewa abin ya shiga kowane loko da saƙo, to mutane da yawa za su san cewa da gaske ake yi.
Nakan da wannan doka, kusan duk lokacin da aka ce an fito da abu mai tsauri, abin da ake fara cin karo da shi yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suke fitowa suke nuna cewa wannan abu ya yi tsauri ko kuma ya danna haƙƙin ɗan adam na ciki da wajen ƙasa, hakan tana fitowa. Wannan kuma yake da sa wasu waɗanda suke da niyyar yin wannan abu su ja da baya. To a wannan lokacin idan ana son wannan dokoki su tasiri kuma a yi abin da za a kawo ƙarshen irin wannan matsala wata take a yanzu haka ce ta addaba ƙasa, wanda ke gwamnatoci da matan gwamnoni sun tsaya tsayin da kama da ƙungiyoyi ana so a ga an samu mafita. Me kake gani ya kamata a yi domin kada a rinka samun irin wannan koma baya?
Ai ba koma baya, musamman a wannan doka ta jihar Kaduna, saboda majalisar dokoki ta ƙasar, wato ta jihar Kaduna, ta riga ta fito da tsarin a hukuncin da ya kamata a yi da aka sami wani wanda yake da laifi na fyaɗe a irin wannan. So duk waɗannan ƙungiyoyin bil'adama da kare haƙƙin bil'adama da sauransu, in ma suna da wani abin da za su yi a kai, iyaka su je kotu. Kotu za ta kuma amfani da wannan dokan da kuma tsarin mulki na ƙasar nan ta gani cewa in suna da hujja to, in ba su da hujja ba su da hujja, saboda an riga an bi duk matakan da za a bi domin a fito da ita wannan dokar. Ni abin da ya fi damuna, fata na shine, duk da zai ban karanta duka dokar ba, fata na shine a cikin dokar akwai wani tsari kuma da zai taimakawa wayan da aka yi wa fyaɗen, ko an cuci yarinyar da aka cuta aka yi mata fyaɗen nan. Fata na shine ita dokar ya kamata tanadi cewa wanda aka yi wa fyaɗen nan akwai wani abin da gwamnati za ta yi mata, ta taimaka mata, a banda maganinnika da za a kai ta asibiti a taimaka mata da shi, da kuma a tabbatar da cewa rayuwarta bata gurɓata ba.
To mun gada nan za mu so mu ji shawara zaka ba da wanda ya kamata a ce a bi domin wannan doka ta yi tasiri, domin gudun kada a zo a nemi a yi kitso da kwarkwata.
Wato ai a hita batun duk wani wanda zai yi magana ta suka ga wannan doka, shine babbar shawara ta. Gwamnati ta fitar da wannan doka, wanda duk yake ganin dokan nan bata yi daidai ba ya bari sai an ma 'yar shi fyaɗe tukuna sannan ya zo ya magana. Amma ana ma 'ya'yan mutane da matan mutane fyaɗe, sannan wani ya zo ya ce wai ya zo kare 'yancin bil'adama. Su waɗanda aka yi ma fyaɗen sai a tambayi su ba bil'adama ba ne? To su ba su da 'yanci? Ko sai shi mai fyaɗe shi ke da 'yancin bil'adama, shi wanda an kai ma shi bai da 'yancin bil'adama? Ai wannan wato wata shegantaka ce ta nasara da suka kawo mana nan cikin Afirka. Ana biyan waɗansu 'yan Najeriya kuɗi maƙudai domin su je su yi wannan shiriritar da ake kira kare haƙƙin bil'adama. Ina suke a lokacin da waɗanda suke karewa suke aikata laifi? Ina suke? Wace gudunmuwa suka ba da don kada a rinka cutar da bil'adama? Sai lokacin da aka cutar, idan hukuma ta zo ta yi aikinta, sai a ce gwamna ko wani ɗan sanda ko wani za ka taka haƙƙin bil'adama, an taka. Saboda haka a daina sauraron su, in ma suka matso kusa, in hina yiwuwa yaran unguwa su kula da su.
To da wannan shawara ta Mugadi muka kawo ƙarshen shirin na Idan Mikiya kashi na biyu na wannan rana. A madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Ibrahim da Suki na Kande, ni Amin Dahir na shirya na gabatar nake cewa sai ku kasance tare da mu a wani jikon domin kasancewa da wani sabon shirin na Idan Mikiya kashi na biyu a gidan talabijin na Farin Wata, a kuma shirin na Karin Kumallo. Da haka nake cewa mu jima da yawa.